Akwai ‘yan uwa masu girma, taken hutubanmu a yau shine matsayin nauyi da girmansa da kuma amincewar mutum cewa zai iya ɗauka. Daukan nan kuma hatsarin da ke tattare a ƙarƙashin ɗaukar nauyin. Dole ne a yanzu mu fara fadakar da juna bayan mun kwadaitar da juna a satuttukan da suka wuce zuwa ga fita mu je mu yi zaɓe wa'yanda muke ganin sun fi cancanta na su ɗauki nauyi ko nawayen da aka firfito da su tun daga kan shugaban kasa har zuwa 'yan majalisu har zuwa kan gwamnoni. Wa'yanda suka sami nasara a yanzu sun sami nasara, wa'yanda kuma Allah ya wato ya kuɓutar da su daga ɗaukar wannan nauyin, su je su karawa Allah madaukakin sarki godiya. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ina wa kaina da mu baki ɗaya wasiyar da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu ji tsoronsa, mu kyautata halayenmu, domin shi Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana tare da waɗanda suke jin tsoronsa kuma suka kasance masu kyautatawa. Hakika, mu al'umman musulmai, al'umma ce na gaskiya da adalci, al'umma ce da ke da albarkoki, al'umma ce kuma na tsaka-tsaki, al'ummar da Allah madaukakin sarki yake dawwamar da su ya shugabantar da su a kan sauran al'ummomi a nan duniyar. Al'ummar da za ta kasance mai ba da shaida a kan sauran al'ummomin kuma a gobe kiyama. Fiyayyen al'umman da aka taba tayarwa a ban kasa. Al'ummar da ke shiryar da mutane zuwa ga gaskiya, da gaskiyan ne kuma suke wa mutane adalci. Al'ummar da ke wa mutane wasici da gaskiya da haƙuri. Al'ummar da a koyaushe ke kwadaitar da mutane a yi rige-rige, ana gasa a cikin filin alkhairai da ayyukan kyawawa. Al'umma da suke musabaka suna rige-rige wajen tabbatar da duk wani abun da zai kawo jin kai da samun lada a tsakaninsu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, Allah madaukakin sarki ya gaya mana cikin Suratun Nisa a yayin da yake mana umarni cewa hakika Allah madaukakin sarki na maku umarni da ku bayar da amanoni zuwa ga masu shi, ku sauke nauye-nauyen da ke kanku ga masu shi, a yayin da kuma kuka tashi yin hukuncin tsakanin mutane, ku yi hukunci bisa ga adalci, ku yi hukunci bisa ga adalci. Hakika madalla da Allah madaukakin sarki da ke maku wa'azi bisa ga yin haka, Allah mai ji ne mai gani ne. Hakika kalima ta amana, kalima ce mai girman gaske, kalima ce da ke nuni da abubuwa da dama, kalima ce da ke ɗauke da ma'ana mai faɗin gaske. Ma'anar tun daga kan abubuwan da suke na ibadu, sallar ma amana ce, bayar da zakka amana ce, Da sauran nau'o'i na ibada, dukansu amanoni ne, har zuwa kan abubuwan da suke zamantakewa da kuma jawo alaka a tsakankanin mutane. Duk wanda ko ya wuce gona da iri wajen sauke amanar, ko ya tauye wani abu a yayin da ya tashi sauke amanar, amanan nan da yake kan kafadar mutane, to lalle wannan ya yi ha'inci a cikin amanar. Shi yasa Allah madaukakin sarki a yayin da yake fitowa da siffofi na muminai, idan ka je Suratul Mu'minun, haka za ka taras Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya sanya daga cikin siffofin muminai, ya ce su muminan daga cikin siffofinsu su ne wa'yanda bisa ga amanoninsu da alkawulan da kuma suke tsakaninsu ko suka ɗauka tsakaninsu da Allah ko tsakaninsu yesu yesunsu, masu kulawa ne, masu kiyayewa ne, ba su wasa da shi. Ina gare mu a yau, 'yan siyasa sun zo sun nemi kuri'unmu, mun ba su kuri'unmu, sun ɗau alkawula da dama. Yanzu za mu fara tuna musu alkawulan da suka ɗauka tsakaninmu da su, sannan kuma muna kiransu da su yi adalci a yayin da suka tashi cika wa'annan alkawulan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya fada a cikin hadisi da Imamu Bukhari ya ruwaito, yake cewa kowannenmu mai kiwo ne, an ba shi wani abu a karkashinsa da zai kula da shi, kowannenmu kuma abun tambaya ne game da abun da aka ba mu ko aka sanya a karkashinmu na kulawa. Shugaba mai kiwo ne, sannan kuma za a tambaye shi game da abin da aka ba shi a karkashinsa na ya kula da su. Mai hidima mai kiwo ne a cikin dukiyar mai gidansa, kuma za a tambaye shi game da wannan abun da aka sanya a karkashinsa na ya kula da su. Mace ita ma tana da nata abun da aka aza mata na kulawa a cikin gidan mijinta, kuma za a tambaye ta game da wannan abun da aka bayar da ita ta kula da su a cikin gidan mijinta. Ya ku uwa masu girma, lallai idan mutum a musulunci ya kawo shekarun da za a tilasta masa waɗansu ibadoji a cikin addini musulunci, ya kawo munzali na shi ma yanzu namiji ne, to wannan abun a yayin da ya kawo lokutan, wato shekarun tun daga 13, 14, 15, bi ma'ana mutum ya balaga, to shi ma za a tambaye shi game da rayuwarsa da kuma abun da aka bashi na ya kula da su na wa'annan ibadojin, da kuma abun da aka sanya a kansa na tilas na ya kula da su tun daga kan gyaruwar akidarsa da kuma gyaruwar addininsa. Idan kuma lokaci ya yi da har ya yi aure, to lokacin kuma nauyin ya sake karuwa tun daga kan wanda yake kansa na shekaran kansa, wanda yake tsakanin shi da Allah, to ga na kuma iyalin da ya auro za ta zauna a karkashinsa, amana ce ita ma a kansa. Nauyi ya karu tun daga kan hakkokinta da karantar da ita da kuma lurar da ita bisa ga abubuwan da ya dace da azata bisa ga tafarki madaidaici wanda Allah madaukakin sarki ya ɗora masa shi mai gidan. Haka nan kuma ana nan Allah ya azurta su da abin aihuwa, za ka ga girman na ta kara, wato amanonin na ta kara karuwa, suma suna ta kara faɗaɗa da girmama. Dole ne a kansa ya ringa kulawa da wa'annan amanonin da aka aza a kansa, don a lokacin ya zama mai gida.
Idan kuma aka ce wani mai gida ne, to da gidan da ababen da ke kunshe a cikin gidan, to ya shirya ma ansan da zai ba wa Allah Madaukakin Sarki gobe kiyama, yaya ya tafiyar da su, yaya ya gudanar da su. Balle kuma a ce bayan ababen da ke kansa na amanoni na gidansa da ababen da ke ciki, sai kuma a ce an sanya wa mutum wani nauyi can daban kuma na gwamna ko na shugaban kasa ko na wakiltar mazabarsa, yankinsa. Wannan kaga al'amarin ya kara fadada, girman kuma ya kara nauyi. Ina 'yan siyasarmu, wa'yanda a yanzu suna jiran lokacin da za a rantsar da su, ko da wa'yanda suke kan kujeran a yanzu, ko kuma wa'yanda aka zabe su sabbi suna jiran lokaci 29 May. Muna fara fadakar da su da cewa amana ne a yanzu suka dauka, har zuwa lokacin da za a rantsar da su, har zuwa lokacin da za su gama wancan zangon na amanar, to su jira, su kuma yi hattara. Abun na tattare da hatsari mai girman gaske, domin nauyin yana da girma. Duk wanda ya yi kokari ya sauke nauyin nan a fuskar da ya dace, sannan ya baiwa duk wani mai hakki hakkinsa, to lallai za a yi mai sakamako da lada mai girma. Sannan kuma Allah Madaukakin Sarki a gobe kiyama zai mai tattali na wani irin waje a cikin aljanna. Allah ya sa mu cikinsu. Ga wa'yanda kuma ko suka yi wargi, ko suka yi wasa, ko sakaci wajen sauke nauyin ko nauye-nauyen da ke kansu, har suka tozartar da su, suka hana mutanensu abun da ya kamace su, to lallai tun daga nan duniyar za su fara ganin sakamakon sakacin ta me, ta hanyar me, ta hanyar ainihin laifuffukan da za su tara da kuma azaba mai tsanani a gobe kiyama. Allah ya kare mu, ya kare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta hanyar Ma'akal bin Yasar, Allah ya kara masa yadda, ya ce babu wani bawa da zai nemi Allah Madaukakin Sarki ya san ya bashi wani abun kulawa, Allah kuma ya wato ya bashi wannan abun kulawar ya sanya shi a karkashinsa, wannan ya mutu ranar mutuwarsa, lokacin da yake a wayancan abubuwan yake shugabantar su, ya zamana ya yi musu algushu, ya ha'ince su, to face a gobe kiyama bayan mutuwarsa Allah Madaukakin Sarki zai hana masa shiga aljanna. Allah ya kare mu. Da haka wa'anda suka nemi a ba su amanar, Allah kuma ya jarrabe su da wannan nauyin, to su kula, ranar mutuwa na nan zuwa, sannan da mu da su za mu gamu a gaban Allah Madaukakin Sarki. Duk abin da suka aiwatar, duk abin da suka yi, su sani cewa ko da ba mu sani ba, da sanin kawunansu da farko, su ijiye abin da yake namu na gaba ɗaya a gefe, su kula da kawunansu da farko, to su sani cewa ire-iren wa'annan shi ne zai jawo su har ya kai su ga rashin samun shiga aljanna. Allah ya kare mu da su gaba ɗaya. Ya ku ‘yan uwa masu girma, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake fada a cikin hadisin da Aba Huraira ya ruwaito, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ku nan ‘yan adam masu kwadayi ne akan shugabanci, kuna nema a ba su shugabanci. Shugabancin nan ƙofa a gobe kiyama yakan zama nadama. Mutum yana wayyo da ban nema ba, wayyo da ban nema ba, don abin da yake kunshe a karkashin neman shugabancin nan na amana. Madalla Ga wanda ya riƙe wannan amanar, ya kula da shi kamar yadda uwa take kula da abin aihuwarsa wajen shayarwa. Tir ga wanda kuma zai yi watsi da wannan amanar, ya yi sakaci ba ruwan shi, kamar yadda lokacin da uwa take yaye yaron za ta hana shi shan mama. Ita tana jin nauyi domin hatta mamar ita ma tana jin zafi, amma haka za ta rufe ido, yaron na nema shi, ita kuma tana mene? Tana hana shi. To haka hatta waɗanda suke neman shugabanci, idan har ba su kula ba, to irin hakan zai iya faruwa a gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin yana kiranmu da jawo hankulanmu da mu yi takatsantsan wajen rige-rige da gasa wajen neman shugabanci. Ya ku ‘yan uwa masu girma, la siyama wannan lokacin da muke cikinsa a yanzu, da wasu suna neman shugabancin ne domin samun abun duniya da kuma a san su, sannan kuma da neman ɗaukaka na nan duniyar. Ba wani abu da ke cikin zukatansu na jawo wa al'ummansu kariya, wato wani abu na alkhairi da ba su kariya daga wani abu na sharri na abokan gaba, ba shi ne ke cikin tunaninsu ba, kansu da tara abun duniya wanda zai kare. Hakika shugabanci ana iya samun amfani mai yawa, sannan kuma wannan ababen na amfanin da mutum zai yi tsammanin samun yana iya yankewa. Nauye-nauyen gwamna, shugaban kasa, 'yan majalisu, kansila, wane ne, wane ne, idan har mutum ya same su, lallai zai sami amfani a karkashinsu na wani abu na nan duniya. Haka nan kuma idan mutum ya dubi gefe ɗaya, sai ka tarar cewa nauyi ne da ke tattare da abubuwa na koma baya, domin ba za ka gushe ba, kullum ba dare ba rana kana cikin wahala, ka zama kuma abin zargi, a ƙarshe kuma ka haɗu da ukubar ko da na wa'yanda suka zabe ka ko kuma ukubar ta Allah madaukakin sarki. Nauyi na shugabanci yakan sa mutum ya sami yabo, yakan kuma sa mutum ya zama abin zargi. Duk wanda bai sami shugabanci ba, to ya gode wa Allah madaukakin sarki. In har ya takaita ga shugabanci na gidan shi ne kawai, ya gode wa Allah madaukakin sarki. Domin wa'yannan, kamar yadda muke kara maimaitawa, abubuwa ne fa da dole mutum a gaban Allah madaukakin sarki sai ido ya rena fata. Allah ya taimake mu. Idan Allah ya jarrabi mutum ta hanyar samun shugabanci, to ya sauke nauyin da ke kansa na wajibai, ya kuma yi ƙoƙari wajen tsame da kame mutanensa daga fadawa cikin abin da yake barna da zalunci, ya kame su, ya tsamar da su idan har suna ciki, ko kuma ya ba su kariya daga afkawa a cikin wa'annan abubuwar. Ya ku ‘yan uwa masu girma, kamar yadda Allah ya taimake mu a bisa ga tunaninmu, mun zabi wa'anda muke ganin sun fi cancanta da nauye-nauyen, mun zabi mazaje masu ƙarfi, wa'anda suke da kyakkyawan nufi da manufa, wa'anda kuma amintattu da suka san abin da suke yi, to muna kiransu da su tabbatar su kuma cika alkawulan da suka ɗauka a nan duniyar, wanda kuma a ƙarshe mun ƙarashe wannan da kawo musu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa, ka sauke amanar da ke kanka, bayar da amanar ga wanda ya amince maka, kada ka ha'inci wani da ya ha'ince ka, ko da waɗanda ba su zabe ka ba. Muna yin kira ga shugabanni Kada su ce sun yaye su, ba ruwansu da su, su ba a ba su abin da suka cancanta a ba su, amma ba kari. Abin da yake na kowa da kowa ne, kamar yanzu kowace jiha za ta kawo minista. To da jihar da aka zabe ka da jihar da ba a zabe ka ba, kawo minista daga ko'ina, wannan shine adalci. Haka nan kuma kamar yadda aka ce demokradiyya, kuma kudin na kasan ne ga baki ɗaya, to sai a lura wani waje kaza na bukatar kaza, waje kaza na bukatar waje kaza, domin amana ce muka amince musu da shi, dole ne kuma sauke wannan amanar. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, ku ne ku kasance kuna sanya Allah a tare da ku a duk lokacin da kuke a boye, kuke kuskus da tsakaninku ne, ko tsakanin mutane biyu ko uku, ko kuma a cikin jama'a. Ku kasance ku yi tunanin cewa akwai Allah tare da ku, ku sani cewa matsayin amana mai girma ne a wajen Allah madaukakin sarki. Ubangiji subhanahu wa ta'ala kuma yakan jarrabi wanda ya so ya bashi wannan amanar. Rike amana, rike amana da aiwatar da shi, saukar da shi a inda ya dace, sifa ce daga cikin siffofin annabawa da manzanni da malamai da mutanen kirki. A duk lokacin da aka ce mutane an tozartar da amana, to za ka ga gabaki ɗaya tsarin rayuwar za ta gurɓace, za ta lalace. Za ka ga cewa a duk lokacin da aka yi watsi da hakkoki na jama'a, aka ki ba su abun da ya dace, aka ki musu abun da ya dace, to lallai babu wani abun da zai zo ya zauna a makwafin haka sai lalacewa da cin amana da kuma gurɓacewar tarbiyya a cikin al'umma. Ya ku ‘yan uwa, mu kula a gidajenmu, mu kula a wajen ayyukanmu, mu kula musamman ga waɗanda aka zabe su a kwanan nan, a nemi malamai a su koya masu, a kuma fadakar da su nauyi da ke kansu na wannan amanonin na zabensu da aka yi a wayannan kwanakin nan. Allah ya taimake mu. The summary of today's sermon, which has the title Acceptability of the Responsibility and the Implications of that. That is for those who vie for one position or the other and have been put to trial by Allah subhanahu wa ta'ala to have given them those positions they contested and won. We should be dutiful to Allah the Most High and fear Him as He should be feared. For those who fears Allah and make good their deeds, for indeed Allah subhanahu wa ta'ala is always together with those who fears Him and make good their actions. Distinguished brothers and sisters in Islam, indeed, Islam and we, the community, the Ummah of Islam, are the Ummah that Allah subhanahu wa ta'ala has confirmed to be the Ummah of truth, the just Ummah, the Ummah of goodness and kindness, the Ummah that Allah subhanahu wa ta'ala have placed in the position of leadership in this world, the Ummah that shall testify against other communities in the day of reckoning, the best of generations ever raised by Allah subhanahu wa ta'ala for mankind, the generation that guides to the truth and judge by the truth, the community that enjoys the truth and perseverance, the community that engages in actions that brings about goodness, the community that engages in actions that attract the mercy and blessings of Allah subhanahu wa ta'ala. Indeed, in Surah An-Nisa, Allah subhanahu wa ta'ala is commanding the faithfuls, is commanding the believers that indeed He, Allah the Most High, have ordered that you discharge your responsibility today to those whom it should be discharged to. And when you come to judge among mankind, you should judge with just. You should be just in your judgment. For indeed, Allah subhanahu wa ta'ala is counseling us, is preaching to us, telling us to be dutiful in doing that. For indeed, He, Allah, is all hearing, all seeing. Distinguished brothers and sisters in Islam, indeed, the word of trust, trust, the word of trust is a great one. The word which in Arabic connotes so many meanings. The meaning of trust in Islam is very wide, ranges through the actions of ibadah, forms of ibadah, other actions, and also interpersonal relationship among us. Whosoever should be found wanting in discharging his responsibility by rendering the trust to those whom it should be, is found wanting in doing that, such a person have indeed betrayed the trust that he is being entrusted with. We should be informed that Allah the Most High has identified among the attributes of the believers, among the characteristics of the believers, that they are those, whenever they have been entrusted with anything or they engages in any form of promise with any person, they take so much care of that trust and tries by all means to fulfill the convenances between them, either by Allah or between them and other creatures of Allah subhanahu wa ta'ala. Lastly, the Prophet sallallahu alaihi wasallam have cautioned, have guided, have called upon us, have reminded us that indeed each one of us is a shepherd and shall be called upon to answer questions upon that which has been put in under his care. A leader is a shepherd and shall be called upon to give account of those that he has been leading. The house help is a shepherd. When it comes to the wealth and property of his Lord, his master, and he should get prepared as he is going to be called upon to give account of that which had been placed under his care. A wife, she is a shepherd in the house of her husband, and she shall be called upon to give account of what is kept under her care in the house of her husband. Distinguished brothers and sisters in Islam, nobody will ever go to seek any position in this world and he is being put to trial that Allah give him that position which he sought for and died the day his death will come to meet him. If he is found wanting and have betrayed those that he sought to lead and he did not lead them, those that entrusted him with their trust and he refuses to discharge those trusts as expected, such an individual, according to the Prophet sallallahu alaihi wasallam, shall be denied entrance into the paradise in the day of reckoning. May Allah subhanahu wa ta'ala save us from that. We ask Allah the Most High, the leaders who have been elected in the past elections, may Allah subhanahu wa ta'ala be their guide throughout their tenure. And for those who are still on the throne of leadership, we ask Allah the Most High to guide them throughout the end of their tenure. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, wayanda muka zaba ko wayanda ka jarrabe su da samun matsayi, ya Allah ka yi masu jagora, ya Allah ka wuce masu gaba, ya Allah ka taimake su. Duk wani abu na alkhairi ga al'umma, ya Allah ka karfafe su wajen aiwatar da shi ga al'umma. Duk wani abun da zai kawo sharri ma al'umma, ya Allah ka kama hannunsu da tunaninsu Da kaiwa ga ire-iren wa'annan abubuwan da ba zai kawo mana zama lafiya ba a ƙasarmu. Ya Allah madaukakin sarki, ka wuce masu gaba. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.